Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A ɓangaren Abbas kuwa, kwance yake a ɗaki, zuciyarsa fal damuwa, gaba ɗaya baya jin daɗin kwanciyar. Agogo ya kalla, ƙarfe 5 saura minti 5 ne. Dafe kansa yayi da ya ji ya sara masa. Hannunsa na dafe da kansa ya miƙe yana jin jiri kamar zai faɗi. Labulen window ya ɗaga, ya ƙara gudun AC, ya koma gefen gado ya zauna. Yana tuna kalmar mahaifiyarsa, "Abbas, ka yi haƙuri da yarinyar nan. Na ga kamar ba kai ne a gabanta ba, kamar tana da wanda take so a zuciyarta." Hajiya, ba fa kowa a zuciyarta yanzu. Kawai wani can banza ne ya dasa mata tabo a zuciyarta wanda yasa take jin haushin maza, take ganin kamar duk halayyar mu ɗaya. Ba za dai ka haƙura ba kenan ko? Hajiya, a yi min addu'a kawai, Allah ya zaɓa min mafi alkhairi. Amin, ka gama magana. Ni ma ina son yarinyar, yanayinta ya yi min, ba ta da hayaniya, ga ta da kunya, ba kalar 'yan matar wannan zamanin ba ce. Duk da na lura gidansa akwai dattako, manyan mutane ne, sun ba wa yaran su tarbiyya sosai. Haka ne Hajiya, ni ma abin da na gani kenan, shi yasa na nace. Sai ka ci gaba da nacin, ni dai na baka nan da sati guda. In dai yarinyar nan bata canza maka ba, kawai ka haƙura, ga Nafisa na 'yar ƙanwata, ka je kawai a yi 'yar gida. Shiru yayi bayan ya gama tuna maganarsa da hajiyarsa. Zafi yake ji sosai duk da esin da ya mamaye ɗakin, amma gumi yake yi, haka kurum yake jin faɗuwar gaba yau tun da ya tashi. A duk sanda ya tuna da Aimana sai gabansa ya faɗi. Banɗaki ya shiga yau wanka, ya fito ya tsaya a gaban madubi yana ƙarewa kansa kallo, yana neman abin da ya gaza a jikinsa da har Aimana ta kasa karɓarsa a matsayin masoyi. Ba laifi, shi ɗin kyakkyawa ne ajin farko, irinsu ne ake kira da Black Beauty. Baƙi ne shi wankan tarwaɗa in ji Hausawa, baƙinsa mai kyau ne, yana da tsayi sosai, ba shi da ƙiba, tsayinsa shi ne ya shanye ƙibar tasa, yana da doguwar fuska mai ɗauke da ɗan madaidaicin bakinsa. Idanunsa ba farare ba ne, launinsu ya ɗan sirka da ja, kasancewarsa yana da matsalar ido. Sumar kansa ta Fulani, a kallo ɗaya idan ka yi masa za ka san sun haɗa jinsi da Fulani. Shafa kwantaccen gashin kansa yayi da ya sha gyara, ya busa iska a bakinsa ya farzar. Yana jera ajiyar zuciya. Shiri yayi cikin kakin sojoji, ya yi matuƙar masa kyau, ya saka gilashi a idonsa wanda yake ƙara masa ƙarfin gani. Gilas ɗin ba ƙaramin kyawu ya yi masa ba. Ya fito daga ɗakinsa, hannunsa na riƙe da hular sojoji. Sojoji ne burjik a compound ɗin gidan nasa. Sun kusa su 10. Da sauri wani ya taho gare shi, ganin ya nufi mota ya buɗe masa murfin motar, ya ƙame a waje ɗaya tare da sara masa. Abbas ya yi murmushi, ya sa ƙafa ya rufe murfin motar, ya buɗe murfin gaban motar, ya shiga gidan gaba. Sojan ya maida murfin motar ya rufe, ya zagaya da sauri, ya shiga mazaunin driver ya tada motar. Sai da suka hau babban titi kana ya ce, "Oga, ina muka nufa?" Barak. Abbas ya bashi amsa ba tare da ya kalli inda yake ba, ya ci gaba da magana. "Joshua, na sha gaya maka ka daina buɗe min bayan mota. Na fi son zamana a nan amma baka ji ko? Sa wani iri nake ji idan kana kusa da ni. Ba girman ka ba ne zama a nan. Ka fi dacewa da baya. Ni ina nan ina aiki na." Murmushi Abbas yayi ya mai da hankalinsa kan wayarsa. So uku yana yi kamar ya kira Aimana sai ya fasa. Yanzu ma har ya danna call. Kiran ya fara tafiya yayi saurin katsewa saboda yadda gabansa ya wani irin faɗuwa. Kansa ya kwantar a saman seat ɗin ya lumshe idanuwansa, bai buɗe ba har suka ƙarasa barak ɗin. Yana jin gaisuwar da sojoji ke masa tun daga bakin gate, bai iya amsa musu ba. Sai dai kawai ya ɗaga kansa, jin an tsaya ya sa ya buɗe idanunsa. Yana kallo ɗaya daga cikin sojojin da ke tsaye a wajen ya buɗe masa murfin mota ya fito. Gaba ɗaya sojojin wajen suka ƙame lokaci ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin "Welcome sir." Su ma bai iya ce musu komai ba, sai ɗaga musu kai kawai da ya yi. Da sassarfa ya shiga ofis ɗin Mahmud Ahmad Ɗanbatta. Ya iske yana nan aiki ma yake yi a laptop ɗinsa, zama ya yi a kujera ya shiru ya kasa cewa komai. Mahmud ya ɗago kai ya kalli Abbas, dariya ya yi sosai kana ya rufe laptop ɗinsa ya shiga rera waƙa. So ya kama ni, ƙauna ta shiga ran wani bai shirya ba. Mo, don Allah ka bari, baka san yadda nake ji ba. Zuciyata saura ƙirs ta buga. Mo dariya ya ci gaba da yi sosai kana ya ce, "Mazaje kana bani dariya, wai duk so ne ya maida ka haka? Mo, wai ka manta ne? Ina ce nan ka zo ka saka ni a gaba har da kuka kai min akan Zuhura. Sai an yi magana ka ce tausayinta kake ji, ashe taka soyayyar ce ta zo har da su kuka akan mace, ba gwara ni ba. Kaga mu bar maganar nan na ji, kar ka ci gaba da kira mun Zuhura a nan. Yanzu na tafi wajenta na manta da kai a wurin nan. Wai har yanzu yarinyar nan bata canza ba, ni fa kawai gani nake ka haƙura da ita." Kiran sallah aka yi, gaba ɗaya suka miƙe zuwa masallaci. Ɗabi'ar su ce komai suke yi aka kira sallah sukan aje su je su yi sallah, idan sun dawo sai su ɗora. Aimana tana tashi daga makaranta kai tsaye gidan Ana ta wuce. Ana kakarta ce, ita ce wacce ta haifi Suma.
Yaranta biyar, uku mata, biyu maza. Muntari shine babba, sai Aisha ma kenan, sai kuma Saudat wato Ammi, sai 'yan biyu Anta Sana wacce ke aure a Qatar, sai Alhaji Hussein. Ana da mijinta Alhaji Mahmud su mahaifaffun garin Ɗanbatta ne. Ƙauyen su ba shi da nisa da na Alhaji Faruk mai naira mahaifin Aimana. A ƙofar gidan Ana a daidaita sahu ya ajiye ta, ta bashi 500, bata tsaya jiran ya bata canji ba, ta yi gaba abinta. Da sallama ta shiga gidan, Ana ta washe baki tana faɗin ga Aimana ga Aimana yau a gari. Aimana ta yi murmushi kana ta tsugunna har ƙasa ta gaishe da kakar tata. Na yi fushi Aimana, fi sabilillahi kwanaki nawa rabanki da gidan nan. Ana ta faɗa haka tana kau da kai gefe. Ana ki yi haƙuri, karatu ne ya riƙe ni, ba na samun zuwa ko ina daga gida sai makaranta. Yanzu mama ce ta ce in biyo ta nan idan ta zo sai mu wuce tare. Allah ya taimaka Ummu Aimana. Aisha ba su ƙaraso ba, ɗazu wannan ɗan ya kira ni yake faɗa min za su zo baki ɗaya ko lafiya. Aimana bata ce komai ba. Ta miƙe ta shige falon Ana. Wayyo Allah, Aimana ta faɗa lokacin take zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke tsakiyar ɗakin. Danna wayar da take yi jefi-jefi suna magana ita da Ramla mai aikin ma wacce ta shigo bayan ta shigo ɗakin ta kawo mata abinci. Tana nan zaune har su ma suka zo kusan tare suka shigo. Gaba ɗaya gaida su ta yi tana kallo suka shige can bedroom ɗin Ana. Bata san me suka tattauna ba, amma dai ta san koma menene akan Mustapha ne, wanda yanzu take jin matuƙar tausayinsa. Yau gaba ɗaya ta nemi son Mustapha ta rasa, wani tausayinsa take ji. Duk cikin sallolinta azahar da la'asar da ta yi a makaranta, gaba ɗaya addu'o'in da ta yi rabi Mustapha ta yi wa. Sosai take jin matuƙar tausayin halin da yake ciki. Haka wani gefe na zuciyarta na matuƙar tausayawa Abbas ganin irin nacin da yake mata. Kenan irin yadda take ji a zuciyarta game da Mustapha, haka Abbas yake ji a kanta. Tabbas bata yi wa Abbas adalci ba. Ya zama dole ta kira shi yau ba sai gobe ba, ta faɗa masa ta amince da soyayyarsa. Wayar ta ce ta yi ƙara sai da gabanta ya faɗi. Duk a zatanta Abbas ne. Dan yau gaba ɗaya bai kira ta ba. Text ɗin ma da yake yawan yi mata yau ko ɗaya bai yi mata ba. Sanda ta kalli screen ɗin wayar dariya ta yi ganin ya Mus'ab ne. Hello yayana, Aimana ta faɗa hakan a shagwaɓe bayan ta ɗaga kiran. Ke ina kika je? Ba ƙarfe 4 za ku tashi yau ba? Amma yanzu har ƙarfe 6 saura minti 10 baki dawo gida ba. Ina gidan Anafa, mace ta gaya min na sauka a can idan na dawo. Aimana ta faɗa hakan tana turo baki gaba. Tana jin son da yayi ajiyar zuciya sannan ya ce, me yasa baki gaya min ba? Kin sa sai zarya nake daga nan zuwa bakin titi. Ya haƙuri yaya, mantawa nai. Yanzu ma za mu tawo gida. Ta faɗa haka ganin su ma sun fito daga ɗakin Ana, gaba ɗayan su fuskar su babu annuri. Sosai idanun Ammi suka yi jajir alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Katse kiran ta yi ganin su Ammi sun nufi ƙofa. Gaba ɗaya suka yi wa Ana sallama, kowanne ya shiga motarsa ya ja. Aimana tana nan tsaye a jikin motar ma tana kallon inda ma da Ana suke tsaye da alamar wata magana suke tattaunawa. Sun jima suna magana kafin suka yi sallama suka shiga mota zuwa gida. A can gidan Mustapha kuwa jiki a sanye Mustapha yake haɗa kayansa a trolley. Yau ƙarfe 7 na dare jirgin su zai tashi zuwa India shi da Sumayya wacce yanzu take gefensa tana kwance tana aikin nata na danna waya. Shi kuma yana haɗa musu kaya nasa da nata. Dagowa ta yi ta kalle shi, aka yi katari da shi ma ita yake kallo, da sauri ya kai kansa ƙasa. Hakanan ya rasa dalilin da baya iya haɗa idanu da Sumayya, wani irin tsoronta yake ji sosai. Dariya Sumayya ta yi sai kuma can ta yi shiru tana kallon sama. Tunani take yi a zuciyarta na yaya za ta yi duk ranar da asirin da aka yi wa Mustapha ya karye, ta san makomar ta saki ne, tunda shi dai dama ba son ta yake yi ba, ita ce ke son sa, har amarya ta shiga ta fita ta samo kansa aka yi wannan aure. A bayan Mustapha ko kallo bata ishe shi ba. Ta tuna zuwanta na farko garin Kano wajen mahaifiyarta. Sumayya Habibu haifaffiyar garin Katsina ce, ita ce ya ɗaya tilo a wajen mahaifinta Malam Habibu. Naja mahaifiyar Sumayya ta auri Habibu tun auren saurayi da budurwa, suna matuƙar son juna. Malam Habib a lokacin da suka yi aure ɗan kasuwa ne a jihar Katsina, lokacin kasuwa na damawa da shi yana da arziki. Amarya na nuna masa so da ƙauna sosai, musamman da yake sakar mata tana wadaƙa da kuɗi son ranta. Daga ita sai ɗiyarta, babu ruwanta da dangin miji na kusa da na nesa. Lokaci ɗaya Malam Habibu ya samu karayar arziki sakamakon kayansa da kwastam suka kama. Aka shiga aka fita amma ba su saki kayan ba. Rayuwa ta soma canzawa a gidan Malam Habibu. Kullum amarya tana cikin mita da tsangwamar Habibu. Daga ƙarshe ma ta ce ba za ta iya zaman talauci ba ya sake ta. Ta yi gaba ta samu mai kuɗi ta aura. Ba dan ya so ba ya saki Naja duk da tsananin son da yake mata. Lokacin Sumayya na ajin farko na sakandare suka dawo gidan iyayen amarya waɗanda su ma ba ƙarfi ne da su ba. Rayuwar da take yi san ranta, abin da ta ga dama take yi, babu wanda ya isa ya mata magana.
Amarya ta riga da ta raina iyayenta, ba ta wani ɗaukar maganarsu. Shekara ɗaya da rabuwarta da Habibu ta haɗu da Alhaji Kamal, babu wani ɓata lokaci aka yi bikinsu. Da da farko Sumayya a wajen iyayen amarya take zaune har ta kammala sakandare, daga baya kuma ta dawo wajen amarya ta ci gaba da karatu. Bata wani mai da hankali akan karatun ba, hakan yasa take yawan maimaita aji. Daga ƙarshe ma ta watsar da karatun. Wata rana tana tsaka da shara a gidan ta ji gida ya karaɗe da ihun murnar dawowar babban ɗan Alhaji Kamal Mustapha, wanda kallo ɗaya da ta yi masa ta kamu da sansa, ta aje tsintsiyar hannunta tana bin Mustapha da kallo, ganin yadda yake rungume da ƙannansa maza da mata, har Murjana ya haɗa duka ya rungume. Kuma sosai ya yi musu tsaraba, ko alawa bai bawa Sumayya ba, wacce ko kallo bata ishe shi ba. Baya ƙasar lokacin da abban su ya auri amarya, amma yana da labarin ta da irin rashin mutuncin da take zubawa. Duka Anta Halima na gaya masa komai. Halima ita ce babbar yayarsu, diya ga momi uwar gidan Alhaji Kamal, shi yasa baya shiga sabgar amarya, yana da ya gaishe ta duk safiya. Yau ma kamar kullum bayan ya gama gaida Ammi ya shiga ya gaida momi, sannan ya shiga ɗakin amarya. Daga tsaye a bakin ƙofar kamar yadda ya saba ya tsaya yana gaida ta. Ko kaɗan ba ta wani sakar masa fuska, hakan yasa yana gama gaida ta ya saki labulen ɗakin yayi gaba zuwa ɗakin Alhaji Kamal. A can ɗakin amarya bayan sakin labulen Mustapha, Sumayya ta kalli mahaifiyarta ta yi ƙasa da kai ta ce, "Mama, gayan nan yana burge ni, amma shi na lura bana gabansa, ko gaida shi na fa da ƙyar yake amsawa." Amarya ta ja ajiyar zuciya kana ta ce, "Sumayya, ni ma na yi miki sha'awar auren Mustapha, ina da burika a kansa, sai dai ke gani nake kamar ba za ki iya aikin ba." "Mama, Allah ina son sa kuma zan iya yin komai in dai zan auri Mustapha." Sumayya ta faɗi hakan tana haɗa hannayenta alamar roƙo. Daga lokacin amarya ta fara yi musu garin magan da ta ɗauko daga jaka. Ya ce dole sai an zuba wa Mustapha wannan a ruwa ko lemo ya sha. "Mama, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Wani sa'in yana bani in dafa masa indomi, zan haɗa masa da lemo." "Yau wa 'yar gari gaskiya kanki yana ja." A ranar kuwa sai ga Mustapha ya shigo gidan yana matuƙar jin yunwa. Ɗakin momi ya shiga yana neman Sumayya ta dafa masa indomi. Lokacin bata nan ta je gidan Anta Halima. Ɗakin amarya ya shiga ya kira Murjana ya ce ta dafa masa indomi ta kawo masa ɗakinsa. Sumayya ce ta taya ta suka dafa indomi ɗin har da lemon jinja da ya sha garin magani ta kai masa har ɗaki. Godiya ya yi mata sosai sanda ta nuna masa lemon jinja tana gaya masa ita ce ta haɗa masa. Daga lokacin da ya sha lemon nan gaba ɗaya ya birkice akan Sumayya har ta kai an yi auren su. Daga nan suka ɗora da banke-banken maganin asiri a abincinsa da kuma abin shansa. Sumayya ta ji ajiyar zuciya, haka nan ta ji jikinta ya yi mugun sanyi. Bata ma san Mustapha ya fita daga ɗakin ba sai da ta ga ya dawo ɗakin da jaka a hannunsa yana kallon lokaci. Ƙarfe 6 ne saura minti 4. "Sumayya, ta so mu tafi, ga Mas'ud can ya zo zai kai mu airport." Bata ce masa komai ba, ta zari mayafinta ta bi bayansa. Kofar motar ya buɗe mata ta shiga, shi kuma ya shiga gaba. Mas'ud ya ja motar, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. Har sun ɗan gota gidan Ammi, Mas'ud ya yi parking yana kallon Mustapha. "Ka yi wa Ammi sallama kuwa?" Kai kurin Mustapha ya ɗaga alamar a'a. Mas'ud ya fita daga motar ya zagayo ya buɗe wa Mustapha murfin motar ya ja hannunsa ya fito da shi. Mas'ud ya kalli Sumayya ya ce, "Sorry madam, bari Musti ya yi wa Ammi sallama. Ba zai bar ƙasar nan ba babu sa albarkar Ammi." Bai jira amsar ta ba ya ja hannun Musti suka shige gidan. Ammi tana karatun Alƙur'ani ta ga shigowar su Mas'ud. Kallo ɗaya ta yi wa Mustapha ta ɗauke kanta. A gabanta suka tsugunna. Mas'ud ya ce, "Ammi, ga Mustapha na kawo miki, ki sa masa albarka, zai tafi Indiya." "To Mustapha, Allah ya taimaka ya tsare hanya ya ba da abin da aka je nema. Amin," Mas'ud ya faɗa yana kallon Mustapha da ya shiru ya kasa cewa komai. Ya ma lura jikinsa sai karkarwa yake yi. Hannunsa ya ja za su fita, har sun je bakin ƙofa Mustapha ya cire hannu daga na Mustapha ya dawo wajen Ammi ya rungume ta. Ya yi ɗan sakwanni kana ya sumbaci kuncinta, bai ce mata komai ba ya fita. Ammi ta shafi wajen da Mustapha ya sumbace ta tana murmushi. Ta sumbaci hannun da ta shafi wajen ta ce, "Allah ya kubuto min da kai Musti." Ta faɗa tana share hawayen da suka zubo mata. Mas'ud suna zaune a reception jefi jefi suna ɗan taɓa hira da Musti har sanda aka fara kiran mutane suka shiga jirgi. Mustapha ya rungume Mas'ud, hawaye na zuba daga idanunsa. Ya ce, "Aboki, zan tafi, ka yi min addu'a, ko yaushe ina jin ƙirjina yana min zafi kamar ana hura min wuta a ciki." "Kana cikin addu'o'i Mustapha. Allah ya tsare ka, mai da hankali kan course ɗin naka kaji? Ka san kana kammala shi zaka samu ƙarin girma a bankin ku. Ƙila ma a canza maka wajen aiki. Ga wannan," Mas'ud ya faɗa yana miƙa masa littafin Hisnul Muslim, "ka yawaita karantawa a koyaushe, musamman zikirin safiya da maraice." "Insha Allah," Mustapha ya faɗa bayan ya karɓi littafin. Mas'ud yana tsaye bai bar wajen ba sai da ya ga tashin jirgin su.
Bayan Aimana ta yi wanka, ta ɗauro alwala, bayan ta shirya cikin doguwar rigar bacci, ta zara babban hijabinta, ta tada kabbarar sallah. Raka'a biyu ta yi, ta idar, ta fara addu'ar istikhara. Ta gama tsaf, ta ɗora da wasu addu'o'in, ta gama ta kwanta a gado. Agogo ta kalla, ƙarfe 10 ne da 45 na dare. Murmushi ta yi, ta kira lambar Abbas. Bugun farko ya amsa kira kamar daman jiran kiranta yake yi. "Na yi fushi masoyi, shine yau gaba ɗaya baka kira ni ba, text ɗin da aka saba yi min ma ba a yi ba. Allahu Akbar." Abbas ya faɗa yana tsalle shi shi kaɗai a ɗaki. "Sake faɗa Hayati, daga gaske kike? Don Allah daga bakinki wannan maganar ta fito?" "Daga bakina ta fito mana, babu wasa. Kalbi, na riga da na amince da soyayyarka. Tun safe nake jira ka kira ni na yi maka wannan albishir ɗin, kai kuma ka ƙi kira." Aimana ta faɗa haka tana turo baki gaba kamar tana gabansa. "Oh sorry Hayati, Mo ne ya hana ni kira. Wai na bari ki kira ni da kanki." "Au, ai ban sani ba, da ni ma ba zan kira ka ba sai na ja ajina." Tana gama faɗar haka bata jira yayi magana ba ta katse kiran. Tana kallon kiransa ta ki ɗagawa. Addu'ar kwanciya barci ta yi, ta juya wayar ta baya, wacce tana jin kira na ta shigowa, daga wannan ya katse wancan yake shigowa. Abbas ya kasa zaune ya kasa tsaye, ganin abin yake kamar a mafarki. Daina kiranta yayi ganin ta ki ɗaga kiran, ya kira Joshua. Cikin barci Joshua ya ɗaga kiran Abbas. Bai saurari abin da Joshua ke cewa ba ya ce, "Zan samu jirgin da zai tashi zuwa Kano yanzu?" "Sa, Kano yanzu? Dare yayi, ba jirgin zuwa Kano fa. Sai ƙarfe 7 na safe, a sai min ticket ƙarfe 6 ka zo ka kai ni airport." "Okay sir." Message ne ya shigo wayarsa, hannunsa na rawa ya buɗe text ɗin. "Kalbi, ka kwanta ka yi barcinka. Ba zan ɗaga kiranka ba sai da safe." Ya ji daɗin wannan text ɗin sosai, ya karanta shi ba adadi. Kwanciya yayi akan gadon, kafafunsa a ƙasa. Idanunsa na kallon saman ɗakin. Ya lankwasa hannayensa ya ɗora su a kansa. Wani irin bugawa numfashinsa ke yi, da sauri ya ɗauki wayarsa ya danna wa hajiyarsa kira. Hajiya wacce ke kwance jikin mijinta a gabanta har faɗuwa ya yi, jin ringin na wayarta, a hankali ta miƙe za ta bar jikin mijin nata. Hannu ya sa ya dawo da ita jikinsa ya rungume ta, ya sa ɗaya hannun ya ɗauko mata wayar. "Abbas," Hajiya ta faɗa hankalinta a tashe, ta ɗaga wayar. "Hajiya, Aimana ta amince da ni, yanzun nan ta kira ni." "Abbas, shine zaka kira ni da daren nan? Da na yi barci fa." "Hajiya, ba da wanda zan raba farin cikin nan da shi kin sani sai ke. Da ina da ƙanwa ko ƙani tabbas da su zan kira a daren nan." Tausayin Abbas ne ya rufe ta, ta ƙaƙalo murmushi tare da ƙoƙarin ɓoye halin da take ciki ta ce, "Na yi farin ciki Abbas, Allah ya sa albarka. Ka turo min lambar da zan kira ta da safe, amma ka daina kira na irin wannan lokacin, ka san dai lokacin abbanka ne ko?" Dariya Abbas yayi ya katse kiran tare da sake kiran lambar Aimana. Aimana wacce barci ya fara ɗaukar ta firgigi ta farka jin ƙarar wayarta. "Kai Abbas," Aimana ta faɗa tana lumshe idanu. Ta mai da kanta ta kwanta, ƙarar shigowar saƙo bayan kiran ya katse ya sa ta ɗauki wayar. Ta san ba tantama Abbas ne. "Hayati, ki ɗaga kira na don Allah, ina so na ji muryarki na yi bacci mai daɗi. In ba haka ba zan taho Kano yanzu." Ta ce Abbas kenan. Ta faɗa tare da kashe wayar baki ɗaya. Komawa ta yi ta kwanciyarta. Ammi cikin barci ta ji wayarta na ƙara alamar kira. Buɗe idanunta ta yi ta janyo wayar. Bata tsaya duba ko wane ne ba ta ɗaga kiran. "Ammi, barci kike yi? Ki tashi muraya daren nan. Kin san matsalar da muke ciki." "To ma, na gode sosai." Ma bata sake magana ba ta ajiye wayar akan daddumar da take kai ta ci gaba da can carbinta. Istighfari ta yi guda 100 ta ɗora da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ta fara jero addu'a wacce gaba ɗaya akan Mustapha ne. Allah ya fitar da shi daga halin da yake ciki. A can gidan Ammi ma alwala ta yi ta tada sallah. Haka mahaifiyarsa Ana ita ma sosai ta raya wannan dare da sallah da addu'o'i. Aimana washe gari bayan ta yi sallar asuba bacci ta koma, bai tashi ba sai ƙarfe 7:30. Cikin mintunan da ba su fi 30 ba ta yi wanka. Yau kasancewar garin an tashi da sanyi ya sa ta sanya riga ja da bakin wando, ta ɗora doguwar rigar sanyi wacce ta zo mata har gwiwarta, ta sa hula da ƙaramin hijabi wanda ya sako ya rufe ƙirjinta. Da sauri ta fito ganin har ƙarfe 8 ta gota. Al'adar gidan ce ƙarfe 8 ake zaman breakfast. Kamar jiya yau ma kowa ya riga ta zuwa wajen banda Daɗi da jiya ya tafi Lagos, sai ma da ta gaba ta fito ba. Gaba ɗaya ta yi musu jam'i da ina kwananku. Tare suka amsa, ta mai da hankalinta wajen cin abinci saboda yau da yunwa ta tashi. Ya Mus'ab na lura da ita da yanda yau ta zage tana cin abinci sosai, abin da suka daɗe ba su gani ba kenan tun sanda ta shiga kuncin rabuwa da Mustapha. Wayarta ta kunna kamar jira ake kira ya shigo.
Dafe kai ta yi ganin Abbas ne mai kira, kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga bata ce komai ba. Barka da safiya abincin ruhina. Barkan ka dai, ya kake? Aimana miƙewa ta yi za ta bar wajen ganin gaba ɗaya yayin nata sun zuba mata idanu suna kallonta, musamman ma Mas'ud wanda ya kasa jurewa sai da ya biyo ta har ɗakinta lokacin ta gama waya da Abbas. Ke da wa kike waya? Mas'ud ya watso mata tambaya yana tsare ta da idanu. Abbas ne. Waye Abbas? Ko ma wane ne ki gaya masa an miki miji. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, bata ce komai ba saboda maganar Mus'ab da ta ji daga bayan yaya Mas'ud ɗin, wanda bata san ma yana ɗakin ba. Yana tsaye jikin ƙofa ya ɗora hannunsa ɗaya a saman ƙofa, ɗayan kuma ya riƙe ƙugunsa da shi. Ya Mas'ud, waye yayi mata miji? Kai, me kake yi a nan? Yaya, ba wannan ba, tambaya fa na yi. Ni na yi mata, Mas'ud ya faɗa a zafafe. Mus'ab ya yi dariya har ya juya zai fita daga ɗakin, sai kuma ya dawo yana kallon Mas'ud ya ce, Yaya, na sani kana taya abokinka kishi ne, amma ka sani yanzu babu Mustapha a zuciyar Aimana. Haka zalika babu wanda zai mata dole a nan gurin. Don haka ka zuba idanu kawai, Aimana ta sami mijin aure wanda ya fi Mustapha. Mus'ab yana gama faɗin haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. Mas'ud ya bi bayansa a zafafe. Hayaniya suka fara yi wanda ya sa ma fitowa daga cikin ɗakinta tana kallon su. Yau kuma yaran ta za a yi min a gidan nan? Ma ta faɗa tana kallon yaran nata da ba su san ta fito daga ɗakinta ba. Ma ni yaron nan zai tsaya yana gaya wa magana? Na lura fa yaron nan shi yake so ya cusa wa Aimana soyayyar wani ba Mustapha ba. To Mas'ud, ina Mustapha yake yanzu? Zama za mu yi ta yi kenan da ita muna kallon ta har Mustapha ya dawo? Babu wannan maganar. Ka bar Aimana ta so wanda zuciyarta ke so. Ko da Aimana har yanzu Mustapha take so, ba zan yadda na kai ta gidansa ba, wanda ba za ta tsinci komai a gidan nan ba sai tarin wahala, kishi da Sumayya. Kana kallon halin da ake ciki amma kake ƙoƙarin kare soyayyar Mustapha. Kar na sake jin hayaniya a tsakaninku akan wannan maganar. Kai Mus'ab, ka ba wa Mas'ud haƙuri, kuma kar na sake jin sa'insa a tsakaninku ko ba akan wannan maganar ba. Mus'ab ya ba wa Mas'ud haƙuri yayi gaba abinsa. Ka yi haƙuri, ba wai na goyi bayan Mus'ab ba ne, ka san dalili na. Na fahimta, Mas'ud ya faɗa yana mai wucewa ɓangaren su ransa babu daɗi. Tabbas da yana da dama da sai ya ɗaura wa Mustapha aure da Aimana, saboda ya san duk ran da Mustapha ya dawo hayyacinsa to fa akwai babbar matsala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.